Jama'a, ga takaitattun labaran duniya, mai karantawa Yazid Aliyu daga nan sashen Hausa na FBN Hausa International. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci kafafen yaɗa labarai da su riƙa ɗora alhakin ci gaba da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi a faɗin ƙasar. Shugaban ya yi wannan kiran ne yayin da yake karɓan shugabannin kafafen yaɗa labarai a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock da ke Abuja. Tinubu ya ce ba za a bar alhakin ci gaban ƙasar a hannun gwamnatin tarayya kaɗai ba. Yana mai lura da cewa ƙananan matakan gwamnatin yanzu suna da 'yancin cin gashin kansu fiye da da. Ya buƙaci 'yan jaridu su yi irin wannan binciken na sa ido kan gwamnonin jihohi da shugabannin ƙananan hukumomin kamar yadda suke yi wa fadar shugaban ƙasar. Shugaban ya ƙara da cewa dole ne a kula da albarkatun da ake da su yadda ya kamata domin tabbatar da ɗorewa da ci gaba. Tinubu ya kuma sake jaddada ƙudurinsa na yi wa Najeriya hidima da sadaukarwa, yana mai cewa ci gaba alhakin kowa ne. To a nan kuma gwamna Hope Uzodinma ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan sauye-sauyen da ya aiwatar, wanda suka hana ƙarancin man fetur da hauhawan farashin sa a cikin gida duk da rikicin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Ya bayyana hakan ne lokacin da mambobin ƙungiyar City Boy Movement suka kai masa ziyara a gidan gwamnati da ke Owerri a ranar Juma'a. Uzodinma ya bayyana cewa darajar naira na nan daram a kusan 1,240 kan kowace dala, saɓanin wasu kuɗaɗen ƙasashen Afirka, saboda cire tallafin man fetur da kuma fara aiki da matatun mai na cikin gida. Ya yaba wa ƙungiyar kan taimakawa 'yan ƙasa masu rauni tare da bayyana shirinsu na ƙarfafa matasa a matsayin sabuwar fahimta wajen shirya shugabanni na gaba. Gwamna ya buƙaci ƙungiyar ta zama jakadu na shirin sabon fatan alkhairi domin tabbatar da cewa nasarorin Tinubu sun kai ga al'ummomin ƙasa, musamman a yankin kudu maso gabas. Tun da farko ministan ci gaban matasan Ayodele Olawande ya gode wa Uzodinma kan goyon bayansa tare da kira da a ci gaba da tallafawa shirye-shiryen matasa a yankin. To a nan kuma hukumar kwastan ta Najeriya ta ce ta dakatar da karɓan harajin shigo da kayan abinci da gwamnatin tarayya ta yi ya taimaka wajen rage hauhawar farashin kayayyaki. Babban kwantrolan Janar Adewale Adeniyi ya bayyana hakan ne yayin wani shirin iftar a Abuja. Ya ce wani tsari wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar an yi shi ne domin rage tashin farashin abinci da kuma daidaita tattalin arziki. A cewar sa, wannan matakin ya taimaka wajen rage hauhawar farashi a jere tare da hana ƙasar fadawa cikin koma bayan tattalin arziki. Adeyemi ya kuma yabawa masu shirin shirya ciyarwa kan taimakawa 'yan Najeriya a cikin watan Ramadana mai alfarma. Ya buƙaci 'yan ƙasar masu hali su ci gaba da tallafawa shirye-shiryen abinci domin magance yunwa da talauci a faɗin ƙasar. A nan kuma jam'iyyar APC ta bayyana cewa hukuncin kotun ɗaukaka ƙara na baya-bayan nan ba zai canza tsarin shugabancin jam'iyyar ba. Sakataren yaɗa labarai na ƙasa Malam Bolaji Abdullahi ya ce an yi watsi da ƙarar ne saboda wasu dalilai na tsarin shari'a, kuma ba a bayar da wani umarni akan shugaban jam'iyyar Sanata David Mark ko sakataranta Obeni Ra'ub Abisola ba. Abdullahi ya jaddada cewa babban rikicin da ke kalubalantar shugabancin jam'iyyar har yanzu yana kan babban kotun tarayya kuma ba a yanke hukunci a ƙasa ba. Ya buƙaci 'ya'yan Najeriya da jama'a su yi watsi da fasarar da ba ta dace ba game da hukuncin kotun. Ya bayyana cewa kotun ɗaukaka ƙara kawai ta ba da umarni a bar komai yadda yake har sai an warware babbar ƙarar. Abdullahi ya sake nanata cewa jam'iyyar ADC na nan a haɗe kuma tana mai da hankali kan manufofinta, yana mai cewa hukuncin bai shafi sahihancin shugabancinta na yanzu ba. To duka-duka ƙarshen takaitattun labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na FBN International, wanda ni Yazid Aliyu na karanto a wannan karan.